Kulla alaƙa da tashar Waru da TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Gwamnati za ta sauya amfani da fetur zuwa gas a ababen hawa. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waru da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Hukumar koyar da fasahar sufuri a Najeriya NNIT ta sha alwashin kawo sauƙi ga 'yan Najeriya da ke fama da tsadar mai. Hukumar ta ce za ta sauya motocin mutane da ke amfani da fetur zuwa gas, ganin yadda gas ɗin ya fi sauƙi yanzu a ƙasar. Shugaban hukumar Dr. Bayero shi ya bayyana hakan ga 'yan jaridu a hedikwatar jihar da ke Kaduna. Tun bayan cire tallafin mai a ƙasar, 'yan Najeriya ke fama da matsaloli iri-iri wanda man ma yake nema ya fi ƙarfin jama'a. Dalilin haka hukumar da ke koyar da fasahar sufuri a Najeriya NIT ta alƙawarin sauyawa mutane motocinsu daga man fetur zuwa gas. Shugaban hukumar Dr. Bayero Sale shi ya tabbatar da hakan ga 'yan jaridu a hedikwatar hukumar da ke jihar Kaduna, rahoton Aminiya. Dr. Bayero ya ce cibiyar ta fara wannan aiki ne tun shekarar da ta gabata, inda ya ce suna da ofisoshi a dukkan shiyoyin ƙasar nan. Ya ce kowace shiya za su ba wa mutane horo na musamman don gudanar da wannan gagarumin aiki a cikin makonni masu zuwa. Rahoton Daily Trust ya ce a yanzu 'yan Najeriya suna cikin mawuyacin hali na tsadar fetur, wanda tabbas suna buƙatar sauƙi ta kowace hanya, musamman yadda sufuri ya yi tsada sakamakon haka. Ya ce yin hakan zai samar da sauƙi ga jama'a daga amfani da fetur zuwa gas, wanda ya fi sauƙi a halin yanzu, kamar yadda Punch ta rawaito. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.